A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin sarauniyar ƙudan zuma. Ita sarauniyar ƙudan zuma za mu samu wata babbar ƙudan zuma ce ta yi wata ma za ta kai kamar dunƙulen hannu haka saboda girmanta. Ita ce babba daga cikinsu, takan yi shekaru da dama a yanda ma'abota sanin ƙudan zuma suke fassarawa. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 378, babu ya babu da yake magana akan harfin ya yake cewa duk wanda ya mafarkin sarauniyar ƙudan zuma, lalle ƙila zai haɗu da wata mace ko wani namiji mai matuƙar amfani, mai albarka, amma yana da haɗari sosai. Kuma amma mumini ne, mai gudun duniya ne, mai addini ne, baya cutar da mutane sai da dalili. Idan ka je shan ruwan zuma, za ga za su cutar da kai sosai, ka kenan to kalar su kai. Duk wanda ya mafarkin sarauniyar ƙudan zuma zai tara dukiya ta halal tare da kyakkyawa kuma lafiyayyen jiki, ma'ana zai samu dukiya na tare da lafiya. Duk wanda ya ga ya mallaki sarakuna ko na ƙudan zuma, to lallai haƙiƙa zai samu wadata kuma zai samu mulki ga wasu mutane masu arziki. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.